Na yi tanadi na so gunki, zan sanar na zo gare ki, kyamshi kalamina, kin ji baiwar Allah.
Na yi tanadi na so gunka, zan sanar na zo.
Addu'a ku yan uwa. So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. For account management, muna yin account management insha Allah ta'ala. Ga wanda yake so, ana yin account management ne ana raba riba. Wannan shine maganan. Let us close our profit. Za ku ga ina kullewa da ƙananun su, amma ba damuwa, bari bar su haka. Within now mun samu $47, alhamdulillah. So akwai wani abu da ke faruwa shine, let's say ina da for account management kuma for manage risk, akwai abin da ya kamata trader ya yi. Shine abin da ya kamata mutum ya yi shine, da farko, let's say kana da $100. Idan kana da $100 a account ɗinka, sai ka zo ka ɗauko calculator ɗinka ka lissafa, sai ga cewa me ya kamata ka yi in kana da $100. Kada ka yi zalama, kada ka yi harambe. Let's say ina da $100, sai in ce ga tana 36,000. To ina 36,000, sai in ce a'a, ya za a yi na cancana su in samu 100% a wata? So idan za ka samu 100% a wata, let's say watan nan kwana 20 ne za ka yi kana yin trading. So idan kullum ka nemi 5% na kuɗinka, za ka samu alheri a ciki. Sai ka ce times 0.05%, ka gani zai baka 1800. Sai ka ce times 20, ka gani kuɗinka sun mamaitu naira 36,000. So in za ka bi a haka a haka, za ka singa samun 1800, za ka yi making kuɗi da yawa. Kuma ko da miliyan nawa ne a forex, in za ka bi su a hankali, abin da za ka samu kenan. Ina fata an fahimta. Bari mu dawo kan chart ɗinmu mu gani me yake faruwa. So gashi, alhamdulillah. So ko a haka mutum zai dinga kenan. Za yana kulle da ƙaramin wannan, zan kulle ne sai na ƙara an tayawa cikin kasuwa da su. So ga abin da ya rage yana bani loss. Wannan zan iya ƙara shigansu da wannan lot size ɗin, akwai possibility ɗin zai bani profit. So idan muka duba, maybe yanzu ma insha Allah, to shine Capital Forex Space ne. Kar ku manta, nan da 16 ga wata zuwa 18 akwai master class da za a yi a Bristol Palace Hotel. So alhamdulillah, masha Allah.